Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Nentawe Yilwatda ya gana da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad a gidan gwamnatin jihar Bauchi, yayin da rahotanni suka karaɗe shafukan sada zumunta akan batun sauya shekar gwamnan daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar ADC. Shugaban jam'iyyar Nentawe Yilwatda ya samu rakiyar gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf, inda suka yi wata ganawar sirri ba tare da sun amsa tambayoyin manema labarai bayan kammala tattaunawar ba. Wasu majiyoyi daga gidan gwamnatin jihar Bauchi sun tabbatar da cewa ziyarar bai rasa nasaba da yunƙurin jayo ra'ayin gwamnan domin shiga jam'iyyar APC. A wani labarin kuwa, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC ta cire sunan shugaban jam'iyyar ADC Sanata David Mark da kuma sakataren jam'iyyar na ƙasa Rauf Aregbesola daga shafinta na yanar gizo. Haka kuma INEC ta ce bata amince da Honorable Nafi'u Bala Gombe, wanda ya garzaya kotu domin ƙalubalantar shugabancin Sanata David Mark. A wani labarin kuwa, gwamnatin tarayya ta ayyana ranar Juma'a 3 ga watan Afrilu da kuma ranar Litinin 6 ga watan Afrilu na shekara ta 2026 a matsayin ranar hutun Ista na wannan shekarar. Ministan harkokin cikin gida Olubunmi Tunji-Ojo shi ne ya bayyana haka a madadin gwamnatin tarayya a ranar Laraban nan, a cikin wata sanarwa da babban sakataren ma'aikatar harkokin cikin gida Magdalene Ajani ta sanya wa hannu. Takaitattun labarin kenan, a huta lafiya.